Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Garwashi, inda babu shakka a yanzu dai Ma'u ta auri mai cutar ƙanjamau, turƙashi. To shin ya abin zai kaya? Sai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji irin rikita-rikitar da ake kayawa, sabida a yanzu haka dai Ma'u ta bi umarnin mahaifinta ta auri wato baƙo. To a cikin wannan zamantakewa tasu ta aure, inda a nan rashin lafiya ya kama Ma'u, inda Ma'u ta yi ƙoƙarin ganin yadda za a yi ta ɓoye wannan al'amari, amma dai abin ya ci tura, ba za ta iya ɓoye wannan al'amari ba. To a yanzu haka dai in kuna bibiye da mu za ku ji ƙayataccen shirin yadda muke tafe da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, muna roƙonka idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muke tafe da shi a cikin wannan ƙayataccen sharshi mai dogon zango na cikin shirin Garwashi. Inda a yanzu haka dai Ma'u ta samu cutar ƙanjamau, inda a yayin da ta yi zamantakewa da wato mijin da ta aura, inda ta bi umarnin mahaifinta domin ta auri baƙo ba tana so a ranta ba. Inda a yanzu haka dai shi kanshi ma wato mahaifin Ma'u ya kamu da cutar ƙanjamau shi ma, inda shi ma dai a wajen kwaci kwarab ɗinsa na yawan yin aure, a nan haka ya samo wato wata a cikin amaryar tashi mai cutar ƙanjamau. Wannan abu dai ya ƙara ɗagawa mahaifin Ma'u hankali da kuma tunani da kuma zulumi, inda yake neman afuwa a wajen Ma'u akan tilasta ta irin abubuwan da ita sa ya sa ta. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. A yanzu haka dai za ku ji mu ɗauke da inda MD ya tubure ya kai ma kotu domin a raba wannan aure na Ma'u da Baƙo, inda halin da ya ga wato Ma'u ta shiga shine MD ya yi duk yadda zai yi ya shiga domin ya fitar da Ma'u daga cikin halin da take, inda ita ma kanta dai Ma'u tana matuƙar son wato MD, inda babu wani wanda ta so kamar MD bayan rasuwar mijinta wato Kabir, wanda abokin wato MD ne, inda MD dai ya yi alwashin cewa zai kula da matar abokin nasa tamkar abokinsa yana raye. To amma a yanzu haka abubuwa dai sun ci tura, inda ta bi umarnin mahaifinta ta auri mai ƙanjamau. To turƙashi, shin ko ya abin zai kasance a cikin wannan zamantakewa ta aure? Sai dai ku ci gaba da bibiyar mu. To a nan dai muka kawo muku ƙarshen wannan sharshi na cikin shirin Garwashi. Muna mai sauraro, idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar.